بسم الله. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sire mana haɗuwa a wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan yammaci na Asabar 22 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 22 ga watan uku a shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. Kafin dorawa akan inda muka tsaya a wannan karatu, muna wa junanmu ta'aziyya akan rashin mahaifiyar ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, abokanmu, Profesa Muhammad Alhaji Abubakar da yake Maiduguri. A jiya da dare mahaifiyarsa ta rasu, yau kuma da safe aka yi jana'iza. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa aljanna ce makomarta. Hakanan dukkan musulmi da suka rasu a ko'ina muna fata Allah Maɗaukaki ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa kuma aljanna ce makomarsu. A jiya daga cikin takardu da aka bayar, wani ɗan uwa yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin, tare da kai da dukkan yan uwa. Na sha malam, muna tsananin buƙatar a saka mana tafsir na sati-sati, ina nufin sau ɗaya a cikin sati, domin ci gaba da amfanuwa da ma'anoni da ke cikin wani littafi mai albarka. Allah saka wa malam da alheri. Jazakumullahu khairan wa natamanna lakum at-tawfiq wa taba Allahu awqatikum fi jami'il umur. To amin. Ina ga wannan buƙatar da neman da kwaɗayin kuma daga gare mu baki ɗaya ya kai fiye da wannan lokacin ana neman sa, ya kai shekara 3 ko 2 ko da kawo zancen, kuma na ce duk da dai ba sunansa alkawari ba, insha Allah zan duba mu ga yadda za mu samu wata ranar. To har an kawo shawarar cewa ko in muka gama Kashfu Shubuhat La'alla sai mu ga ko shi za a ɗora a kai, duk da ban yanke wannan ba don ba na son darussan tauhidin a taɓa su. Yawwa, yadda suke a bar su a mahallinsu, sai mu duba wani lokaci ɗin bi idinillahi. Ni kaina ina kwaɗayin a ce ba wai maganar saukewa ba ce, ba kuma gaggawa ba ce, amma muka kalli yadda muke tafiya a karatun tafsirin, tunda mun lazimta wa kanmu bin wannan littafin kuma da niyya kuma don neman fa'ida, ba wani abu ba. Ina ga kaga dai shekara 15 ko? Shekara ɗaya ne ba a yi ba ta corona. To kuma dama an kan lissafa daga 2010 zuwa yau, tun da hadda 2010 tana ciki, kaga 16 kenan. In ka cire shekarar 2020 da ba a yi ba, shine zai zama 15 ɗin da tana nan. Shekara 15 ana ba za a ƙare Suratun Nisa'i ba, kaga akwai buƙatar. Amma in muka samu damar yin na mako-mako ɗin, la'alla za mu samu jin ɓangarori da yawa na Alƙur'ani. Kyakkyawan zatonmu ne Allah ba mu lafiyar da nisan kwanan da za a ce a hakan an sauke. Amma hakika an ka auna za ka ga gaskiya ba wai da wahala ba ne a gun Allah. Amma sai dai ka ce kana fatan a ce da kai aka yi. Kana fatan a ce da kai aka yi. To Allah ya sare mana insha Allah ta'ala. Amma zan matsa wannan lokacin mu ga cewa insha Allah a samu satin da za a yi haka ɗin bi idnillahi ta'ala. Wannan kuma yana cewa Allah ƙara malam lafiya, amin. Malam, mutum ne yake da mata biyu a ƙauye, kuma yana son ya auri wata a birni, kuma a birnin za ta zauna. To yaya zai yi wajen daidaita abincinsu? Su na ƙauye za a bar su da yadda suka saba, ko kuwa abincinsu sai ya zama irin na matar birni? Daga jin mai tambayar shi ma ya san ya dai yi tambaya ne, amma hakika ba daidai ba ne duk yadda mutum yake ya bambanta tsakanin matansa. Allah ta'ala abin da ya ambata ba za mu iya ba shine maganar almahabba alqalbiyya, ko soyayya ta zuci, da kuma wani abin da zai iya ɓoyuwa. Amma abubuwan zahiri, kun ga har ba shafa sai da wasu malaman suka yi magana a kanta, da sakin fuska da dariya, inda kai saki fuska a nan, to can ma kai saki fuska, saboda wani abu ne da za a gani. Duk abin da wata za ta ga anewa wata ba a yi mata, to ka yi ƙoƙari ka kauce wa yin hakan. Yawa, to balantana wani abin da yake zahiri. Kuma rayuwar ƙauyen, in har da kai a cikin rayuwar ƙauyen za ka zo a yi rayuwar da kai, ai kai ma ba za ka so ka bar su cikin cin abincin ƙauye, can kuma in kuna tare da amarya ku ci abincin binni. Wannan ba daidai ba ne. Yawwa, abin da ake ci a can a ci a nan, inda damar da za a haɗa duk a zauna wuri guda, to shi ya fi kowa ya ga me ake ci, ko ba haka ba ne? In babu wannan damar ko ƙarfi ba zai ba da damar da za a yi hakan ba, to a yi ƙoƙari duk abin da ake samu a wani wuri, tun da dai kana zuwa, to sai ka zo da shi. Ana fahimtar abin? Yawwa, ba za ka ce a to shikenan tun da ko a ƙauye kuke ku ci ɗumame, yawwa, can kuma a yi ta cin abubuwan da ba mutumin ƙauyen zai fatan a ce ya bari ya tafi can. To ai kaga an san an raba. Kana son yin wannan kuma abu ne wanda yake na zahiri, shi yasa na mai da mu kan ayar. Yawwa, duk abin da ake ganinsa ake shaidarsa, to a tabbata an yi daidai wa daidai. Duk abin da yake a ɓoye yake a zuci, to wannan shine ba dama, ba za ka iya ba, ma Allah ce ba za ka iya. An fahimta? Yawwa, akwai ƙa'idoji dai da malamai suka ambata idan rabon Ciyarwa yake, misali kuɗi zai baiwa kowa na nafaka, na maintenance, na kulawa da gida, a ce wata wata yake fitarwa daga cikin albashi, a rayuwar ɗan albashi ne. To in wannan tana da 'ya'ya, wannan ba ta da 'ya'ya, to ba za ka ce za ka daidaita su a abin da ake bayarwa na ciyarwa da ita da 'ya'yanta ba, ko? Yawwa, idan wannan tana da 'ya'ya uku, wannan ba ta da ɗa ko ɗaya, kuma ka tashi bayarwa za ka ba da ko da a ce 200 za ka bai wannan mai 'ya'ya, to wannan marar ɗa ba za ta ce ita ma a ba ta 200 ba. 200 fa 200,000 nake nufi, ba naira 200 ba ko? Mun san ba za ta isa ba. Yawwa, to don haka karkace za ka daidaita su. Ana daidaitawa ne fil usuli la fil furu'i. An gane? Akwai usul, akwai furu. Usul ɗin su ne azzaujat, su matan. To dole duk abin da za ka yi zama daidai. In kana ba su kuɗin sallah, kuɗin kayan sayan kayan sallah da sauransu, kowace mace abin da aka bai wannan ita za a bai wannan. An gane? Yawwa, in kuma za ka bayar hadda na 'ya'ya, to sai ka bayar gwargwadon yawan 'ya'ya. In kowanne ɗa za a bashi, za a ware masa a wata 50,000, to sai ka lissafa ko ta yi yawa. Sako ƙasa. Yawwa, in za ka sa kowa 10,000 misali, to kaga mai 'ya'ya bakwai, kaga za ka ba da 70,000 wannan ta yara bayan abin da za ka bata. Ita ko wadda ba ta da ɗa ko ɗaya, to nata na ra'asinta a matsayinta na usul ko asul shi za ka bata banda na ɗa. An fahimci wannan? Kuma yin hakan shine adalci. Amma in ka ce a'a duka ni kowanne gida kawai zan ba su daidai wa daida, to ba daidai ba ne. Kaga ba a samu adalci ba. Yin hakan kuma kan yana jawo matsaloli da yawa. Shi adalci duk wanda fa ya yi shi ya san adalci ya yi. Yawwa, da haka kawai ka yi ƙoƙari ka yi abin da, amma dai na sani a waɗannan matsalolin akwai abin da yakan ɓoyu, saboda wani yana zaton kaza ɗin shine adalci, to akwai buƙatar a gaya masa wannan ɗin ba shi ba ne. Kamar misali yanzu wanda zai ɗauka da mai ‘ya'ya da mara ‘ya'yan duk abu ɗaya zai ba su, a tsammaninsa sai ce wannan shine adalci. To rashin sani ne, gaskiya ba haka ba ne. A usul ɗin su ne zai musu wannan daidai wa daida, amma a furu dole ya bambanta adadan ko wa kaifan. Hakanan suna magana akan inda rayuwa ta fi tsada da inda ta fi araha. Yawwa, idan wani gari rayuwar ta fi araha amma kuma komai ana samu irin yadda ake samu a wani garin daban, to sai a lura da wannan ɗin dan an bambanta babu matsala. An fahimta? Saboda za a iya samun abin da ake samu a can wurin tsadan nan da wannan kuɗin da yake ƙasa. To don ka ba da daidai ƙasan dan a sai iya abin da za a saya wanda shi ma daidai yake da abin da za a samu a wurin tsadar, wannan ba kai rashin adalci ba. Saboda abin da ka kalla shine abin da za a iya saya da wannan kuɗin. Tunda za a iya sayan daidai wa daidar wancan, to in ka daidaita su shine adalci. An fahimci wannan? Don haka magana ce ta karatu, magana ce ta bincike, ba kawai haka ake sakin abun ba. Allah dai ya samu dace. Barakallahu fikum. To mu je. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kafa billahi wakila. Mun karanta wannan da tafsirin ta game da muka bi a cikin littafi. Inda za mu tashi shine inda Malam Abdurrahman bin Nasir yake cewa wa ma ahsana iqtirana hadaini al-ismayn al-karimain. Lalle hada waɗannan sunaye guda biyu yayi kyau matuƙa sosai, wato da sunan al-Ghani da kuma sunan al-Hamid. Al-Ghani da al-Hamid, fa innahu ghaniyun mahmudun, domin ko shi Allah ta'ala mawadaci ne kuma abin godiya. Falahu kamalun min ghinahu, yana da kamala a wadatarsa, wa kamalun min hamdihi, da kuma kamala a yaban da za a yi masa.
Wa kamalun min iqtirani ahadihima bil akhar, akwai kuma ƙarin kamala in aka hada su su biyu. An gane? Yawwa, al-ghaniyun da kamalarsa cikakkiya, alhamid shi ma da kamalarsa cikakkiya. To in aka hada alghaniyul hamid, to shi kuma akwai kamala ta haduwar tasu. An gane? Yawwa. Sai ce thumma karrara ihatata mulkihi, domin mun san akwai ghani, misali an a ɗan adam ne, ce wannan mawadaci ne amma marowaci, baya taimakawa. To kaga shi wannan ghani ne amma ba hamidi ba, abun a gode masa ba ne tunda bai yi wa kowa komai ba. Amma mawadaci, ina fa zancen ɗan adam ne, mawadacin da ba marowaci ba, to kaga shi ya haɗa mawadaci ne a ƙashin kansa, sannan kuma tunda yana taimakawa to ya cancanci a yaba masa. Ana fahimta? Yawwa. Don haka waɗannan abubuwan ba za su zama ɗaya ba. Akwai wanda yake halinsa shi ke nuna, ko in ce kowa dama halinsa shi zai nuna siffar da ya cancanta a siffanta shi da ita. To ballantana Allah ta'ala wanda shine asalin kowanne alheri, duk abin da mutum ya samu na alheri Allah ne ya bashi. Yace to thumma karrara ihatata mulkihi lima fis samawati wa ma fil ard. Sannan sai Allah ya maimaita wannan. In a wannan area in kun kula, kafin wa yastaftunaka, ko dama yayi wannan a ayoyi ne a jere guda huɗu ne, duk ya faɗi wannan abun ya nanata shi, walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kuma sun siffanto waɗannan su uku da kasancewar duk siga ɗaya aka yi musu. A wasu wuraren walillahi ma fis samawati wal ard ba a maimaita ma ba a wasu wurare a Ƙur'ani, amma a nan an faɗi walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sai a cikin wannan aya ta abin nan walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi shi ma aka maimaita bayan an gama ta ita ma kafin a ina ne? Bayan in ya sha ne ko? Yau kafin ta kai, yau kafin in ya sha ya sake nanatawa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. Ta farko ta kare da wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Ta biyu kuma ita ce farkon aya walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum. Sannan bayan ya gama ta a aya ta 132 ya sake nanata walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wanda wannan dole nuna maka Allah ta'ala baya maimaita zance ba da fa'ida ba. Yawwa, dole akwai manufa, yana nuna cikarsa da kamalarsa da bunƙasarsa da sarautarsa da mallakarsa da baiwarsa da ni'imarsa da yake wa kowa, kuma da wajibcin a yi masa ɗa'a a bauta masa, da nuna cewa in mutane ko duk gaba ɗayansu suka kafirce suka ƙi bin Allah ta'ala, to wannan ba zai rage musu ko ba zai rage wa Allah komai a mulkinsa. Mun yi wannan zancen jiya. Kuma ga hadithin manzo sallallahu alaihi wasallama wanda yake hadithi ne qudsi, ya ibadi law anna awwalakum ko wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a, ko walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Kun ga wannan babban darasi ne a ciki, cewa inda na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku, inda za su kasance dukkaninsu akan zuciyar mutum ɗaya da ya fi kowa tsoron Allah, in dukkaninsu za su zama haka, ba wanda yake saba Allah, kun ga kenan su zama mai ma'asumai. Domin mutum ɗaya da ya fi kowa tsoron Allah shine manzon mu sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai shi a komai. Ya faɗa ba wai dan tawazu'u ba, in ana akhshakum lillahi, yawwa, ba wai kuma ba dan alfahari ba kai nake so in ce, ba dan alfahari ya faɗi wannan ba, ya faɗi gaskiya ne cewa shine akhsha lillahi wa atqa lillahi. Duk bayin Allah babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To inda a ce duk duniya da mutanen farko da mutanen ƙarshe da aljanu da mutane, duk kowa zuciyarsa za ta zama irin wannan da tafi kowa tsoron Allah, to wannan ba zai ƙara wa mulkin Allah komai ba. An fahimci? Ashe kenan idan ka zama mai tsoron Allah, amfanin waye? Amfanin ka. To haka nan da na farko da na ƙarshe za su zama suna kan yanayi na zuciyar wani wanda ya fi kowa fajirci, kamar Iblis ko? To in aka zama haka, duk duniyar kowa ya lalace, a zama tambaɗaɗɗu, a kafircewa Allah, a ƙibinsa, to wannan ba zai rage masa komai ba. Magana ce kawai ta ya halaka ku, ya ƙirƙiri wasu mutanen su bauta masa, kamar yadda ya faɗa, kuma za mu zo mu karanta yanzu. An gane wannan? To akan haka ne ke zance. Sai shi wa annahu ala kulli shay'in wakil, kuma cewa Allah shi wakili ne akan kowanne abu. Me ake nufi da wakili? Mai jibintar lamari. Yawwa. Sai ce ai alimun qa'imun bi tadbiril ashiya, masani ne kuma shine mai tsayuwa da gudanar da al'amura. Shine ma'anan wakili, mai gudanar da komai ala wajhil hikmati, bisa hikima. Yawwa. Fa inna dhalika min tamamil wikala, domin ko wannan shine cikar a zama wakili. Cikar wakilci shine ka zama kana da ilimin abin da kake wakilta, sannan kuma kana da wato sanin makamar yadda za ka yi wakilci. Ko in aka tura ka wakilci ba ka da ilimi, sai ka yi barna. An gane? Yawwa. To inda ilimi kuma sannan da tsayuwa da sanin yadda za ka gudanar da wannan wakilci, to haƙiƙa wakilci zai kyau. To Allah ta'ala shine mafificin mai wakilci. Fa innal wikalata, domin ko shi wakilci, tastalzimu al'ilma bima huwa wakilun alai, yana lazimta lalle wanda aka wakilta ya zama yana da sanin abin da aka wakilta shi akai. Nan kar ka fahimci wani ne ya wakilta Allah, a'a, Allah shi ya ɗauki nauyin gudanar da komai. Wannan ƙarin fassara ce ta alhayyul qayyum. An gane? Yawwa, Allah shine alhayyu alqayyum, yana da rai a ƙashin kansa, sannan kuma duk wani abu mai rai to shi ke gudanar da rayuwarsa. In babu Allah ba abin da zai rayu, kuma babu lokacin da za a ce babu Allah. Don haka duk rayuwar da muke, in ba dan Allah ba, to da ba za mu rayu ba. Shi ke riƙe da mu, da baccinmu, da numfashinmu, da abincinmu, da komai da komai. Komai na rayuwarmu sai da shi namu zai tafi. An gane? Amma shi ba sai da mu nasa zai tafi ba, tun da yana nan kafin ya yi mu da kamalarsa baki ɗaya, sannan kuma ya zo ya halicce mu. Don haka mu ne muke amfana da shi, ba shi ke amfana da mu ba. Shi kuma daban, mu daban. Ana ganewa? Yawwa, shi Allah daban, mu daban. Ba mutum ba ne shi, bai yi kama da komai daga cikin halittarsa ba. Duk abin da yake halittacce ne, halittarsa aka yi, to bai kama da Allah ba. Amma mu da na ƙasarmu da tawayarmu da kamala juz'iyya da muke da ita mai tafe da tawaya, to wannan mu daban kuma shi daban. Don haka Allah ta'ala shine mai kamala, kamalar da take mutlaƙin kamala ta kowace fuska. Babu wani, ai kun san dai me ake nufi da kamalar, ko muna faɗa ne da Hausa? Abinda ake nufi rashin naƙasa, cika. Da me kuma za a iya ƙara a Hausa fassarar kamala? Kawai sai ake ya cika, ita ma kuma fassara ce ta larabcin. Mene? Me kace? Gamewa? A'a, gamewa umumi ke. Ba ku iya Hausa ba fa sosai. Na tumbatsa, abu ya cika kawai shi kenan. To na matuƙar ƙurewa, shi wannan nisbi ne.
Akwai mai matuƙar ƙurewa wajen kirki, akwai mai matuƙar ƙurewa wajen rashin kirki. Amma in ana zancen a wajen kirkin da duk abin da yake sa rashin naƙasa, to matuƙar ƙurewar ba laifi ba ne a ɗauke ta. Yawwa, ƙarshen duk abin da zai cancanci a ce babu naƙasa ba tawaya shi ne dama ai kamalar ko? Yawwa, to Allah Maɗaukaki yana da dukkan kamala a kowane lamari, a iliminsa da sauran siffofinsa. Mu ƙarasa. In wani zai wakilci, to wakilcin yana tilasta ya zama yana da ilimi da abin da yake wakilci a kansa, wal quwwa wal qudra, da ƙarfi da iko akan ala tanfidhihi wa tadbirihi, wajen zartarwa da kuma gudanarwa da abin da yake wakilci a kai. Wa kaunu dhalika tadbir ala wajhi al-hikmati wal maslaha, sannan kuma wannan wakilcin ko gudanarwar ta zama an tsara ta akan wato maslaha da hikima. Ba haka kawai za a abu babu lura da mai zai je ya dawo ba, a'a. Lamarin Allah a komai zaka ga akwai hikima a ciki kuma akwai maslaha. Babu sharri a aikinsa, amma akwai hikima. Akwai abin da ya yi shi ne don wani dalili, kai kuma baka san dalilin ba. Shi yasa in ka sallama masa sai ka huta, kamar yadda dai muka yi magana jiya. Fama naqasa min dalika fa huwa li naqsi wakili, duk abin da ka samu na tawaya a cikin wani wakilci, to saboda naqasa ne a wakilin. Wallahu ta'ala munazzahun an kulli naqsin, shi ko Allah ta'ala ya tsarkaka daga samun kowace irin tawaya. Babu wata tawaya tare da shi, babu naqasa tare da shi, babu abin da yake ragagge ne, babu wani abu daga cikin siffofinsa ko aikinsa da zaka kalla ka ce ina ma da ya fi haka. Duk abin da ya aikata to shine mafi girman, mafi cikar abin da wato za a aikata shi. Ba kuma ana nufin ta ɓangaren ƙudurarsa ba kamar da wasu ulama'ul kalami suke cewa. Kun san su duk inda za su yi zance, tunda ba nassoshi suke wa da'a ba, kawai da hankalinsu suke faɗi, sai su ce wai duk abin da kaga Allah ya yi to matuƙar abin da zai yi kenan, wai ba zai iya sama da shi ba. To wannan ba haka ba ne. In an ce kamalar ba ana nufin an ƙure iya abin da Allah zai ba, an gane? Amma duk abin da za a ce masa kamala, cika da babu wata tawaya a cikinta, to na Allah ya isa. An gane? Siffar Allah da sunan Allah da ayyukan Allah sun kai duk matuƙar inda za a ce kamala. Ba ana nufin ƙari akan haka Allah ba zai iya ba. Yau ba a dangana wani abu na rashin iyawa ga Allah ta'ala. Allah ya kyauta. To Allah ta'ala sai ya ce in ya sha yuzhibkum. Ƙari akan wannan ayoyin nan akwai wa'azi sosai a cikinsu. Bayan an faɗi walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma fi walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita, aka kawo wa yastaftunaka, aka yi magana akan haƙƙin mata da marayu da masu rauni. Sannan aka ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sai aka ce kuma wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. In kuka kafirce to ku sani fa Allah shi ya mallaki duk abin da ke cikin sammai da ƙasa. Sannan aka nanata walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. Ko baka san fassarar wannan ayoyin ba, ka san wani zance ne mai muhimmanci ake. To ga bottom line, ga ƙarshen asalin zancen shine, in ba ku fahimci wancan abin da aka faɗa a baya ba, to ku zo ku je. Ina mai ƙafafa da matsayinsa na duniya ko na shugabanci ko wata siyasa ko wata sarauta ko wani kuɗi da zai ji shi rayuwar yadda ya ga dama zai yi, ba yadda mahaliccinsa ya ce ya yi ba. Duk abin da aka gaya masa na ya zo ya da'a ga Allah sai ce shi fa an takura masa, to ya zo ya ji wannan. Duk wani mai girman kai shi ma ya zo ya ji wannan. Duk wani wanda Yake ganin yin saɓan Allah da yin rayuwa yadda yake so shine daidai, to shi ma ya zo ya ji wannan. Allah ta'ala yana cewa in ya sha, in ya ga dama ne, in Allah ya ga dama, yuzhibukum, yuzhibukum, wal izhab huwa al ihlak anan, ay yuhlikukum, zai halaka ku da hanyoyin da ya ga dama. Hanyoyin Allah na halakarwa suna da yawa. Ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani a wurare da yawa. Wasu ya aiko musu iska ta halaka su, wasu tsawa, wasu kisfewar ƙasa, ko wasu ruwan duwatsu daga sama, nau'o'i daban-daban, wasu cututtuka, wasu ƙwari da tsutsotsi da kwarkwata, kwaɗi. Duk Allah Maɗaukaki ya yi amfani da halittarsa wajen bugun halittarsa ya dawo da su kan hanya. To wasu an musu wa'azi ne suka warke suka dawo, wasu kuma an gama da labarinsu har yau sai dai wannan labarin. Ba don ma Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani ba, da ba za mu sani ba. To in Allah ya ga dama, shi ne ke faɗi a nan, in ya sha yuzhibukum ayyuhan nas, ayyuhan nas, bai ce ayyuhan kuffar kawai ba, ayyuhan nas, ya ku mutane. In ya ga dama shi Allah zai kwashe ku, a kwarangwatsa ku, a halaka ku, a mutsitsike ku, a gama da ku, a manta da ku a tarihi, ya zama kamar ba a taɓa yin ku ba. To in ya ga dama zai yi haka. Wa ya'ti bi akharin, yawwa, in ya sha, inda in ce ta sharɗiyya, shi yasa fi'ilin ya zama majzumi. Yawwa, in ya sha yuzhibkum, shi ma majzumi. Sannan me? Wa ya'ti bi akharin, shi ma majzumi, kuma ya zo da wasu mutanen daban. Ko wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In Allah ya ga dama in ku kuka juya baya, to Allah zai musanya wasu mutanen ba ku ba, kuma sannan su wanda za a kawo ba za su zama irin ku ba. Ashe kun ga babu wani warning, wata barazana da tsoratarwa da ta kai a gaya maka wannan abu. Ya kai bawan Allah, ka yadda kai bawan Allah ne, to zo ka bauta masa. In ba haka ba, in ya ga dama zai tafi da kai kuma a kawo wani kuma ya bauta wa Allah. An gane wannan zancen? Sai ce wa kana Allahu ala zalika mene? Qadira. Kun ga anan, kun ga bai kawo wani sunan ba, sai ya kawo sunan da yake da munasaba da abin da yace zai iya yi. Menene? Magana kudura. Yawwa, wa kana Allahu ala zalika, ay wa kana Allahu ala idhhabikum wa ala ityanihi bi ghairikum qadiran. Ya tafi da ku ya kawo wasu wanda ba ku ba, to abu ne mai sauƙi a wurinsa, shi mai iko ne akan haka. In ya ga dama zai yi, kuma babu wanda ya isa ya hana shi. Shi ne mai tausayi, ai shi ya faɗi yana tausayin, kuma ba fasawa zai ba, kuma a cikin tausayinsa ne yin haka, ba wani abu ba, ku kuka jawa kanku. Sai ce wa kana Allahu ala zalika qadira. Sai kuma yace man kana yuridu thawabad dunya, duk wanda ya kasance yana son ladan duniya, kawai so yake ladansa ya zama a duniya, a yaba masa, ya samu kuɗi, ya fantama, ya ji daɗi. Ya ce fa inda Allahi thawabud duniya wal akhirah, to ladan da na duniyar da na lahira ma ba a samun su sai a gun Allah. Kai, wannan zancen da ƙarfi yake. Mai san a yaba masa a duniya, mai san dukiya a duniya, mai san ɗaukaka a duniya, to a gun Allah duniyar take, a gun Allah kuma lahirar take. Naka in ka tafi wurin wani neman duniya, to ba za ka same ta ba, sai Allah ya ga dama. Za ka iya zafin neman kai duk abin da za ka yi, in bai ga dama ba ba zai baka ba. Duk abin da za ka yi kuma in so kake mutane kawai su yaba maka, to babu mai shan wahala a duniya irinka. Kun san wannan zancen? Yawwa.
Duk ɗan adam ɗin da manufarsa ita ce kawai a yaba masa, a ce wane ya yi, wallahi yana cikin matsala, yana cikin matsala. Musamman kuma abin da ba a yinsa sai don Allah, ka zo ka yi shi don mutane, ka sa ran wannan ya wadatar da kai, to gaskiya halaka ce. Ko ilimi, duba ga ilimi fa ba abin renawa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya nemi ilimi kawai dan ya zo yana jayayya da malamai, yana tattaunawa da musu da jahilai, ya nuna cewa shi ma ya kai, to ba zai sansani ƙanshin wutar, ƙanshin aljanna ba. Ƙanshin aljanna, ka san ko aljanna ƙanshinta ba na wasa ba ne. To shi ba zai ji ana jin ƙanshinta tun daga nisan da ya kai tafiyar shekara 500 za ka jiyo ƙanshin, ƙanshin da baka taɓa jin irinsa ba. To duk wanda ya nemi ilimi don a ce shi ne malami, ba don ya tafi da jahilci daga kansa, ba don ya amfani mutane da ilimin ba, don ya gogayya, don ya ce ai mu ma mu ne, don kaza da kaza, to ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Wanda bai ji ƙanshin aljanna ba kuwa ina shi ina shigar aljanna. Allah ya kyauta. Ya jama'a, don Allah a koma zuwa ga Allah, a fuskanci Allah, a yi aiki domin sa. To sai ce fa man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allah, man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah wa kana Allah sami'an basira. Allah maɗaukaki mai ji ne kuma mai gani ne, ya san niyyar kowa, ba a ɓoye masa komai na abin da aka faɗa da baki. Ya san aikin kowa kuma yana gani, ba a ɓoye masa wani aiki da ake aikata shi da gaɓuɓɓan jiki wanda ake ganinsa da ido. To Allah ta'ala yana gani kuma yana ji, ba a ɓoye masa komai. Haka in kayi ikhlasi, kayi don Allah, Allah ya sani. Kayi don a yaba maka, Allah ya sani. Haka kaga me yafi maka sauƙi? Kai don Allah. Kar ka zama munafiki. Kar ka zama munafiki. Allah ya tsare mu daga munafinci. Ai huwal ghaniyul hamid, Allah ta'ala shine mawadaci kuma abin godiya, alladhi lahu alqudratu alkamilatu wal mashi'atu an-nafidhatu fikum. Allah shine wanda yake da cikakkiyar ƙudura, wato iko, da kuma zartaccen ganin dama dangane da ku. Ganin damarsa mai zartuwa ne, duk lokacin da ya ga dama abin da yake so shi ke aukuwa. Babu wanda ya isa ya tsaya a gabansa ya ce abin da kai nufi ba za ka yi ba. Babu wanda ya isa a gaban Ubangiji. In ya sha, in ya so, yuzhibkum, wato in ya ga dama zai tafi da ku ya halaka ku. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, wa ya'ti bi akharin, ya zo da wasu, ghairikum hum atwa'u lillahi minkum wa khairun minkum, zai zo da wasu wanda ba ku ba, wanda su ne suka fi da'a ga Allah fiye da ku, kuma sun fi ku alheri, sun fi ku alheri, sun fi ku da'a ga Allah. Yanzu ma ba Allah yana da masu bauta masa ba sa saba masa ba, mala'iku? Don haka saɓan Allah na ɗan adam baya rage wa Allah komai. Duk fitsarar mutum da botsarewarsa, ba na son wasu kalmomin yawwa su fito a cikin karatu, yawwa duk tambaɗar mutum da lalacewarsa da karkacewarsa da barinsa ga hanya da rashin kunyarsa, babu abin da zai wa Allah, ba abin da zai wa Allah. Allah cuta ba ta kaiwa zuwa gare shi. Haka in yayi wani abun alheri kansa yawa, ya dawo ya bi Allah. Haka masu faɗakar da shi ya zo ya bi Allah ba ƙinsa suke ba, ba ƙinsa suke ba. Shi ɗin zai duba aikinsa, da gaske ne ba ni da kirki ina kaza, to bari in daina. Shi ne kawai. Ai kowa ya fi kowa sanin kansa, haka ya san abin da yake aikatawa, to yawa kansa wa'azi ya zo gun Allah. In ka ce ma ai ni ba dan mutane nake ba, i dai, amma abin da kake yi a bayyana marar kyau ka daina, kuma ka ci gaba da bayyana za a gaya maka. An fahimci abin? Ai akwai wasu da suke faɗi, Waɗannan abubuwa da ake yi a bayyane, to ai ba shine alama ta cewa har zuci ma haka muke ba mu da kirki. To ai Allah ya ne ya hana wannan na bayyana. Don haka shi yasa ake kiran ka ka yi haƙuri ka daina bayyana fitsara ga addini, bayyana rashin kunya ga ilimin addini, da wulaƙanta shi da izgilanci da ƙasƙanta shi. Wannan magana ce wadda ba ta da kyau. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin? Duk al'ummata suna cikin tsarin Allah da kiyayewar Allah da kulawar Allah, sai masu bayyanawa. Masu bayyanawa waɗanda za su yi rashin kunya su ce eh ɗin ba wanda ya isa ya hana mu. Suna kallon ‘yanci na ɗan adam da ake kururuwarsa cewa suna da dama kuma suna da inda za su kai ƙara a ba su kariya, a turo a gaya wa gwamnatoci ku ƙyale su su ta abin da suka ga dama. To wannan ɗin ake so ka ji tsoron Allah, in dai ka yarda da Allah kai ka tuba daga wannan hanyar. Birge mutane da ba su dariya da izgili ga gaskiya ba zai taimaka maka ba. Matuƙar abin da zai baka shine ka shahara, ka sa mutane dariya, ko kuma ka samu kuɗi, shikenan zancen. In ka tsufa a manta da kai, in kika tsufa babu ke, kuma za a koma gun Allah. Haka duk nasihar da ake shine mutum ya ji tsoron tsayuwarsa gaban Ubangiji, ya tuno cewa wannan abin da yake yi, in ma a duniya ya samu kariyar ‘yan uwansa ɗan adam sun ba shi kariya, to tunda Allah baya so, tunda Allah baya so, in mutum bai tuba ya daina ba, Allah zai masa azaba. To masu son ka su za su gaya maka wannan, kuma ba wai da izgilanci ko wulakanci ba ne. In dai kana da hankali, duk zafin gaskiya in an gaya maka, in ka je kwanciya ai za ka tuno cewa ni fa na san ba daidai nake ba, kawai girman kai na ya hana in karɓi wannan zancen da ake gaya. Haka shi wa'azi da za a yi wa mutum ya ji tsoron Allah, ko an maka shi da zafi, na'am, shi mai zafin in ya wuce iyaka shi ne bai kyauta ba, shi ma da laifinsa kuma da Allah zai kama shi da shi. Amma in dai ya faɗa, ko da zafin ya faɗa, kai da hankalinka sai ka zauna ka nutsu, sai ka ce gaskiya fa aka gaya mu. To wannan ɗin shi ake so ka yi. Allah ya samu dace. Amma dai Allah baya cutuwa, Allah baya cutuwa da rashin kunyar mai rashin kunya, da izgilanci mai izgilanci, tunda an daɗe ana yi. Kun ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa izgilanci ko ba a yi ba? An masa. Amma yanzu ina wanda suka yi din? Babu su. Shi kuma ina yake? Gashi muna karanta, muna kuma kan addininsa. Su ko waɗancan ba a bi izgilancin nasu ba, ba a bi ba, ba a yi koyi da su ba. Kowa yana yin abin da zai samu sakamakonsa ne. Da haka ka yi ƙoƙari ka aikata abin da za ka samu sakamako mai kyau a gurin Allah. Allah kyauta. Ya ce wa fi hada tahdidun linnasi, a cikin wannan akwai tsoratarwa ga mutane, ala iqamatihim ala kufrihim, akan wanzuwarsu da ci gabansu da kafirci, wa iradihim an rabbihim, da kuma bijirewar da suke wa Ubangiji. Ana tsoratar da su a nan. Duk wanda yake kafiri ne, bai yadda da Allah ba, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake fitsararre ne a cikin al'umma, aikinsa izgili da addini da ƙin yin addini, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji, ba kyautata ma iyaye, ba yin abin da za a yi maka shi albarka, haka kuma yake so ya ci gaba da rayuwa, to wannan magana tana tsoratar da shi. Juyawa Allah baya da bijire masa da masa gatsali da botsare masa ba zai amfane ka ba, ko a duniya ko a lahira. Fa inna Allah la ya'ba'u bihim shay'an, Allah bai damu da su da komai ba. Shine la ya'ba, Allah ba ruwansa da su, ko da su ko ba su, yayi su ne don su amfana su. In ba sa son amfanin nasa to su je. Shine kamar haka Allah ke gaya musu. In ba sa son amfanuwa da ni'imar Allah da rahamar Allah da jin kansa da aljannarsa, ba sa so su shiga, to su je su rayu iya rayuwar da za su yi a duniya. In suka mutu kuma ba abu ne mai nauyi a gun Allah ba ya sa su su yi ta ƙonuwa a cikin wuta har abadan abada.
Za su yi kururuwa, za su yi kira, ya Allah a mai da mu za mu gyara. Allah kuma zai ce ku ci gaba da ƙasƙanta a cikin wuta babu kome. Allah kyauta mana. Yace in lam yuti'uhu, in ba su yi masa da'a ba to Allah bai damu da su ba. Walakinahu yumhilu wa yumli wala yuhmilu. Mala ya iya larabci. To dama ba larabe. Kun fahimci wannan nan can? Yawwa. Walakinahu yumhilu, yana jinkiri ne. Wa yumli shine dai ba da jinkiri. In an ce amhala shine ka ba da dama, kamar an yi wa mutum istidraji, ba da gaggawa ake ba, babu gaggawa shine amhala. Yumli yana jinkiri. Wa umli lahum wa kaidi matin, ko ina jinkirta musu ne, ina saurara musu. Wala yuhmilu, amma baya watsi da abun ya wofintar da shi, yana sane da komai, yana riƙe da shi, komai a riƙe yake, a kiyaye, a lissafe, babu abin da zai bata. Haka duk kalmar da mutum ya faɗa ta zagi da cin mutunci ga addini, ko ya zagi Allah, ko ya zagi manzan Allah, ko ya zagi addini, ko ya izgilanci, ko ya faɗi wata magana, babu wata da Allah zai bari wadda za a yi watsi da ita ba a kiyaye ta ba, tana nan a kiyaye. Irin yadda yake bidiyo yake yadawa a cikin al'umma, to haka ayyukan nasa rikodin ɗinsu da rubuta cewa ya yi kaza, zunubinsa kaza, yana nan shi ma a gun Allah. In ba ka manta wancan ba, to Allah ba zai manta abin da kai ba. An gane shi ne ma'anan wala yuhmilu. Kun ga dai kalma kamar guda ɗaya ce, harufan aka juya ɗaya. Yawwa, inna Allaha walakinahu yumhilu. In aka ce amhala shine ya saurara, an gane? Amma yuhmilu daga ahmala shine ka wofintar da abu, kai watsi da shi gaba ɗaya, baka damu da shi ba. To Allah Maɗaukaki ba zai wannan na ƙarshen ba, amma yana yin wancan, yana saurara maka da tsiyar da kake yi da botsarewar da kake. Allah bai maka kwaf ɗaya an mai da kai biri, an mai da kai alade, an ma ƙasƙanci, saboda Allah bai saba haka ba. Kuma musamman ka zo a al'ummar fiyayyen halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya yi wa alkawari cewa ba zai halaka al'umma sakamakon wani laifi da suka yi gaba ɗaya, a ce an halaka su irin yadda aka halaka Adawa da Samudawa. Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alkawarin ba zai musu haka ba. Don haka haka za a bar mu mai ta tsammanin ba komai har sai ran da Allah ya cafki mutum, to kuma a lokacin zai san abin da zai gaya masa. Amma dai Allah ka sani, kai bawan Allah, ka sani cewa Allah in ya ga dama zai halaka ka, kuma ba abin da za ka iya yi. Zai kawo wasu su yi da'a su samu lada, su je kuma ya sa su aljanna, kai kuma ya sa ka a wuta, kuma ba abin da ka isa kai masa. In ka fahimci wannan, to dole ka gyara zamanka. An gane abin? Wa'azin waɗannan ayoyin mai ƙarfi ne ƙwarai da gaske. Allah taimake mu. To ya ce thumma akhbara ta'ala anna man kanat himmatuhu, cewa duk wanda himmarsa wa iradatuhu da nufinsa da niyyatan makaskanciya ce, ghaira mutajawizatin thawabad dunya, bata wuce kawai neman duniya ba, walaysa lahu iradatun fil akhirah, ba shi da buƙata, ba shi da wani nufi ne ya samu lahira, fa innahu qad qassara sa'yahu, to ya takaita ɗawainiyarsa da aikinsa, wa nazarahu, da kuma kallonsa da dubinsa da bincikensa, ya takaita, bai bincike mai kyau ba. Wa ma'a zalik fala yahsulu lahu min thawabi dunya siwa ma kataba Allahu lahu minha. Amma duk da haka ya sani a duniyar fa ba zai samu komai ba sai iya abin da Allah ya rubuta masa. Da haka duk ɗawainiyar da zai yi wahala zai sha. Kaga ashe gara a ce ya nemi da duniya da lahira duk daga wurin Allah. Fa innahu ta'ala huwal maliku li kulli shay, Allah shine mamallakin komai, alladhi indahu thawabud dunya wal akhirah, shine wanda da ladan duniya da ladan lahira duk a wurin sa suke. A falyatluba minhu, ko haka ne ko su nema, ma'ana falyutlaba, Ai ladan duniya da ladan lahira, falyutlaba minhu, a neme su su biyun daga wurinsa. An gane? Yawa, wa yusta'ana bihi alaihi ma, kuma a nemi taimakonsa wajen neman su. Kana san duniya, nema a gun Allah. Kana san lahira, nema a gun Allah. Ka nemi taimakon Allah wajen neman duniya, ka nemi taimakon Allah wajen neman lahira. Shi ne abin da malam ke faɗi. Fa innahu la yunalu ma indahu illa bi ta'atihi. Shi Allah abin da ke wurinsa to ba a samu sai da da'a. Anati bihi wal iftiqari ilaihi ala dawam. Yawa, al'amuran duniya da na addini ba a samun su, ba a riskar su sai da neman taimako. Kun ga nan ba cewa kamun kafa da wani ba. Kullum in kana karanta Qur'ani, Allah bai taɓa koyar da kai in kana roƙon wani abu a gunsa ka kama kafa da wani ba. Ko ba ka ba ne? Cewa wabtagu ilaihi alwasila, abinda yake nufi wabtagu ilaihi at-taqarrub, alqurba, ku nemi kusanci zuwa ga Allah. An gane? Nan ya halatta, ya halatta. Kuma ya gaya mana dangane da abin da ya shafi roƙonsa da sunayensa. Kun ga shi ma duk dai a gunsa ɗin ne. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Amma ya ce ka roƙe shi dan wane, bai taɓa faɗa ba. Babu shi a ƙur'ani, kuma babu shi a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wane mai rai ka je gunsa yayi maka addu'a, ka roƙi addu'a, wannan ya halatta. An yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya koyar da haka. Ana ganewa? Ka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, ya Rasulullah, ina roƙon ka roƙan min Allah kaza. Ina mata mara lafiya da ba ta da lafiya take takashufi, take tsirara, ko ta zo ta ce mata addu'a, ya ce in yi mata addu'a za ta kuma rasa lada. Sai ta ce to ta haƙura, tana son ladan, amma dai tunda in abin ya faru takan yaye jikinta, tsiraicinta ya bayyana, tana roƙon a yi mata addu'a ta daina wannan ɗin, amma ta ci gaba da hakan don samun ladan lahira. Kaga gunwa ta zo gunsa, me ya mata addu'a? To Annabi sallallahu alaihi yana yin wannan. Abin da nake so in kai gare shi, ka guji sabawa da ya Allah kai mana dan albarkar kaza da kaza ko wani da wani, dan alfarmar kaza. Wannan abun ka kiyaye shi. Ka roƙi Allah a matsayinsa na Allah mai ikon ya baka duk abin da kake so, kuma ba rashin kunya kai masa ba dan ka zo direct ka roƙe shi. Ba karantarwar musulunci ba ce ta addini a barka ka saba da dan alfarmar wani aimun. Kun gane wannan abun? Ba rena wani ba ne, amma tauhidi shine ka zo gun Allah mubasharatan, ka roƙi Allah, ya Allah ka bani, ni mabuƙaci ne a gunka, ban isa komai ba, la haula li wala quwwa, ba ni da dabara, ba ni da ƙarfi, ya Allah ka bani. Duk inda naje ba za a yi mun ba in ba a gunka ba, ko ina naje za a iya bani kunya. Don haka ya Allah gunka na zo, ga bukatuna duk na juye maka, na zuba ido, ya Allah ina sa ran kai mun. To abin da Allah yake so a gumbawa babu irin wannan abu. Shi wannan ƙasƙantar da nuna buƙatar da nuna baka isa ɗin ba a kansa, wannan Allah zai.